أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، uwa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitaccen martani ne game da maganganun Profesa Ibrahim Makari, wanda ba yau ya fara maganganu makamantan waɗannan ba. Maganganun da suke buɗe ƙofa zuwa ga zina, suke buɗe ƙofa ga yaɗuwar jima'i ba bisa ƙa'idar da addinin Musulunci ya yarda ba, suke buɗe ƙofar shubuhohi. Kar ku manta, da jimawa Prof Ibrahim Makari ya yi wata fatawa na cewa wai akwai malaman da suke ganin wato da mace, idan mace ta shiga matsatsi, ta je ta yi zina ta ciyar da 'ya'yanta. Wannan maganar babu abin da take buɗewa sama da ƙofar hujja ga mazinatan mata na wannan lokacin. Muna ganin dai masu laifi, duk wanda aka kama, daga wanda zai ce kaddara ce, sai wanda aka kama zai ce talauci ne sa yake yi. To haka kamar yana bada lasisi ne a wancan lokacin da wannan fatawar. Mata mazinata waɗanda suke a yanzu an yi magana sai su ce ai yunwa ce. Yanzu duk karuwai da suke shiga karuwanci me ke kai su? Bukata ce ta kuɗi. To abin kunya ne a ce malamin addinin Musulunci wanda zai ceci al'umma daga halaka shi zai buɗe musu ƙofar halaka, wanda zai yaƙi zina da alfasha shi zai buɗe ƙofar da mutane za su zama mazinata. Babu wani dalili na shari'a, babu wani dalili na shari'a ko na hankali da zai sa a ce mace saboda gudun yunwa ta je ta zina. A lokacin na kalubalance shi, na ce me yasa bai buɗe ƙofar da ta je ta yi alfasha gwamnati ta roƙi mutane ba? Me yasa bai buɗe ƙofar da ta zauna yunwa ta kashe ta da 'ya'yanta, ta fita ta roƙi mutane? Bai buɗe wannan ƙofar, bai buɗe ƙofar zina, ya ce an ce ta iya yin zina. Sannan abin mamaki, ya ce wasu malamai, bai faɗi suna ba. Wasu malamai suna suka tara. Malaman mabiya addinin Hindu su ma sunan su malamai, malaman Kiristanci su ma sunan su malamai, malaman Maguzawa ma sunan su malamai. Kaga da sai faɗi malaman, sai a san wani irin malamai yake nufi. Domin malamai akwai na Allah, akwai malamai na shedan, akwai malaman tsubbu, bokaye masu halatta ainihin ayyukan alfasha, waɗanda ba wani zai je wajen neman wani abu wajen su za su ce sai kayi luwaɗi, wani zai ce sai kayi fyaɗe, buƙatar ka za ta biya. Abin takaici kuma gashi da rawani ya zauna a buzu, ya riƙe carbi, yana jingina kansa da malinta. Allahul musta'an. Da haka ina ganin Professor Ibrahim Makari, ina ji masa tsoron kare tashi ranar alkiyama a cikin masu kira zuwa ga wuta, ba masu kira zuwa ga aljanna ba. Ilimin nan amana ce Allah subhanahu wa ta'ala rataya a wuyan al'umma. Ba abu ne da za a yi kyali da shi ko a yi dan a burge wasu mutane ko a bar ra'ayin wasu ba, ko kuma a cusa wani haushi ba. A taƙaice dai, banda waccan fatawa ta halattawa mata ko ba mata hasken sa iya zina saboda talauci, subhanallah, subhanallah, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Yanzu kuma ga wata fatawar, shine annikahul muaqqat. Wannan annikahul muaqqat din da ya ambata, sai kuma ya soko maganar mutu'a a ciki. A taƙaice yana so ya halatta auren mutu'a, amma yana ƙoƙarin ya kamanta shi da annikahul muaqqat. Yana cewa wai yana ba da fatawa ga mutanen da suke ƙasashen Turai da mazauna su yi nikahul muaqqat amma ba mutu'a ba. Duka meye bambanci tsakanin nikahul muaqqat din da mutu'a din? Duka kalmar al muaqqat tana koma ne zuwa ga me? Ita kanta wannan mutu'a din. Maganganunsa sun tashi hankali, sun kuma tada kura, har na ga wata mace ta fito ita ma tana tambaya, to tunda kun cewa mata maza haka, to mu matan aure da muke a wasu ƙasashe babu mazajen mu, ko kuma muna zaune mazan mu sun tafi ainihin neman kuɗi wasu ƙasashe, mun takura, mu ma iya nikahul muwaqqat, mu samu wani wanda zai ke biya mana buƙata zuwa kwana ɗaya biyu sai mu rabu? Ba shakka kaga ya fara buɗe ƙofar ɓanna, zai buɗe al'umma sharri. Shi yasa ba kowane malami zaka saurara ba. Ko da kana sauraron wani malamin, to ba akan komai zaka saurare shi ka yarda da shi ba. Da haka gabanin in ce wani abu ba sa adalci, bari in saka maganar shi wannan malami da magana da ita wannan baiwar Allah ta tana tambaya, kamar da wani ya saka bidiyon cewa su ma matan aure a ba su dama su ma su iya yi, ko kuwa a sha'awa akan namiji ta takaitu banda ya mace. Bari mu kalli bidiyon gaba ɗaya, sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Wani abin mamaki, har 'yan Shi'a sun fara yanko maganarsa suna kafa hujja da ita akan halaccin auren mutu'a. Bari mu ga inda suke yankowa, ga kuma farkon maganarsa.
Mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. Sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai.
To kuma ga daga inda maganarsa ta fara.
Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina Yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In ɗan ba su wata ƙofa mana za su iya ɗan yi aure na ɗan lokaci, ce wallahi ku je ku yi abin ku, ba mutu'a ba. Mu'akkat. Ce ku je ku yi abin ku, wallahi yafi. Bai auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci. Za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6. Na'am.
Na'am.
Bambancin su kawai. Bambancin su kawai. Mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. Sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai, misali, da ba ta sadaki shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i. Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a yi auren kwana kaza. Shi ne kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga, ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, ka san mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi Larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, Larabawan Khalij. Duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure ya ɗan yi wata 5, 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba? Dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin. Na'am.
Wani sabon fatawa da ya fito na maza. In suka yi tafiya suna da mata a nan, sai suka yi tafiya suka je wani guri, za su iya auren wasu for that month za su yi, sai su sake su. Su kuma matansu na nan su ma za su iya auren wani, in mijinsu zai dawo sai su sake su. Ko su matan, okay, matan nan duwatsu ne, shi namiji ne kawai yake da feelings a jikin shi, matan shi zai iya bari. Akwai mazan da suke barin matansu shekara 3, shekara 4, shekara 5. Akwai namijin da shekaran shi 10 da aure, amma saboda yanayin aikin shi bai fi so 10 ya zo gurin iyalin shi ba, kuma wani ko wata ɗaya bai ba. Ita matan dutse ne, ba fata wanda ya fito ya ce to ita ta za ta iya samu wani namiji mai je ka dawo, je ka dawo, amma ga shi zai yi dan watanni zai iya samu mace su zauna for that month, for that month.
Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Jan wa Allah muku rahama, a ce mace ta fara tasirantuwa da irin waɗannan maganganun domin ta ji damuwa. To ita da ta fito ta magana ta ce ta fito fili. Allah kaɗai ya san ɗaruruwan mata da suka fara tunanin su ma sa iya yin haka. Tunda abin wata harka ce ta more ta ba da dama ga mutum wanda ya tsinci kansa a wani matsi. To hakikanin gaskiya ina jiwa Professor Ibrahim Makari irin amsoshin da zai bawa Allah ranar gobe al'iyama da irin waɗannan fatawoyin da suke buɗe ƙofar shari a cikin al'umma. Duk fatawar da ka san za ka yi ta bawa masharranta fasikai dama su riƙa alakanta abinsu da addini, to ka sani idan ka yi duk abin da suka kai ke da kamashin abin da suka aikata. Irin yadda ɗan gidan Annabi Adam na farko shi yake da alhakin duk abin da fasikai makasa suka aikata. A wannan lokacin mazinata suna neman shubuha cikin wani abu, fasikai suna neman shubuha, kai dukkan wanda yake da alaka da wani abu na haramci yana so ya kuɓutar da haramcinsa ta hanyar makalewa da wata shubuha ko ya take. Babu shubuhan ma ƙarshe in suka rasa shubuha ko ma suke su riƙa fakewa da yancin ɗan adam.
Ko Allah bai ba su dama, Bature ya ba su dama, sai su ce suna da yanci. Bangare irin maganar irin su Soja Boy suke yi, in sun rasa kowace irin shubuha a addini, sai su koma ga fake, su fake ga haƙƙin ɗan adam. To a irin wannan lokacin zaka ba su shubuhar da za su riƙe su ci gaba da aikata alfashin su. Haƙiƙanin gaskiya, babu wani aure a musulunci mai suna nikahul mu'aqqat. Abin da aka sani a musulunci, aure shine auren da namiji zai auri mace da nufin zai zauna da ita, zai biya sadaki. Sharɗin auren zai na ɗaya akwai waliyai, na biyu akwai shaidu, na uku akwai mai sadaki, sai kuma siga. Siga shine ina neman auren yakku, mun aura maka, shikenan fa. Daga nan gurin aure ya ɗauru. Sai wasu bayanai da malamai suke haƙƙin ciyarwa, tufatar, wannan bayani ne, ilmantarwa ce kawai. Amma da waɗannan abubuwan da ga muku, shikenan aure ya ɗauru. To wannan shine auren da aka sani. Waɗannan kuma su ne sharɗan da suka zo a cikin aure. Amma sanya wani sharaɗi ba wannan ba, misali zan aure ki amma zaman mu wata ɗaya ne, zan aure ki amma zaman wata 2 ne, ko karatu na zo, zan aure ki nan da shekara 4 zan gama karatu, ko shekara 3 zan gama karatu, idan na gama karatun shikenan auren mu ya ƙare, daga nan gurin zan sake ki, ko kuma auren mu ya ƙare shikenan ki je ki wani auren. Wannan ba aure ba ne ba. Haka zalika mutum ya zo ce da mace ba waliyi ba sadaki, sai ya ce shi da ita sun yi alkawari zai bata wani abu, sai aure na kwana 1 ko kwana 2 ko na sati 1 ko wata 1, iyayenta ba su sani ba, ba wani wali, ba wani shaidu. Duka waɗannan ba sunansa aure ba. Wancan shi ya kira da nikahul muwaqqat, wannan kuma shine nikahul mut'a. Amma hakikanin gaskiya, da wancan da wannan duka auren mutu'a ne. Wannan wayo ne kawai, wai nikahul muwaqqat dabara ce ta aikata auren mutu'a, ba bambanci. Inda suke daidai, ma'ana duka auren mutu'a ne, shine wannan sharaɗin da aka saka, za su yi aure na ɗan wani lokaci. Amma da a ce namiji zai je wani gari sai ga wata mace zai aura, shi a ransa bai aure ta da nufin ya ci gaba, kawai ya tsara zai aure ta ne wataƙila wata 2, wata 3 zai iya sakinta, ya je nemi waliyanta, ya tura nasa waliyan. A ransa ne bai sharaɗi da ita macen ba, bai sharaɗi da ita ba, sai bayan wasu watanni ya gama morarta sai ya sake ta. To wannan baya cikin, ba za a ce mutu'a ba ne, domin abin shi kadai ya shafa, daidai yake da masu aure saki kawai. Hukuncin sai yana koma ne daidai da hukuncin aure saki. Kamar da mace ta zo ita kadai ta aure namiji ba da niyyar ta zauna ba, kawai za ta aure ne dan wani lokaci, amma bai sani ba, ita ce kawai take da wannan niyyar, shi ya aura akan ya auri mata, bayan nan sai ta nemi kul'i ya sake ta. To wannan ba a ce masa nikahul muaqqat, domin wannan ai ba a sa sharadi ba, ba zai koma ga ma'anar mutu'a ba. To amma da namiji da mace su haɗu su sharadi akan za mu yi aure na shekara 1 ko shekara 2, ko za mu ga iyayenmu za mu yi aure amma wannan auren na wata 2 ne, ko da waliyai sun shigo, ko da an ba da sadaki, wannan auren sunansa auren mutu'a. Kuma shine wanda Profesa Makari ya riƙa ishara cewa an yi a da ya ce an yi har wasu cikin magabata, ya ce mazhabar Shi'a ce, har wasu cikin magabata, yana nufin cikin Ahlus Sunna, suna halattawa. A hakikanin gaskiya wannan buɗe ƙofar ɓarna ne. Ya kamata mu bayani yadda kowa zai fahimta. Farko, me auren mutu'a? Auren mutu'a wani aure ne daga cikin jerin gwanan auren kwabar jahiliya da aka yi. Na sha bayani akan wannan. Ya kamata mu san yanayin aure auren jahiliya kafin mu zo kan auren mutu'a. Daga cikin auren da ake a lokacin jahiliya akwai auren da samari za su zo. Idan suka zo sai su duba mace ɗaya, za a zo da mutum bakwai ko tara, gaba ɗaya waɗannan mutanen sai sun lalata da ita. Bayan sun sadu da wannan mace, bayan ta haihu, sai ta zaɓi wanda ta fi so, sai ta ce shine uban ɗan, shikenan sai a ce to shikenan aure ya ɗauru. Kaga wannan kwaɓa ce da aka yi a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, kamar da suke cin shan giya, su ci naman jaki, su duk abin da suka ga dama, ba sallah, ba azumi, ba wani addini. Wannan kuma yana nuna mana karamcin addinin musulunci da ya zo. Daga cikin auren sai a zo da mata kamar guda 100, a mace ɗaya kai, maza kamar 100, kowanne sai ya take ta. Idan ya take ta, cikin mutum 100n nan, ƙarshe sai ta duba wanda ta fi so a ciki, sai a duba wanda ya kama da ɗan da uban, sai a duba shi wancan wanda na faɗa shine za a duba a cikin mutum taran nan, za a duba wanda ya kama da ɗan, sai a ce shine uban ɗan. Su kuma wannan mutum 100 ɗin sai a duba wanda ta fi so, sai ta ce wane nake so, shikenan sai a ce to shikenan aure ya ɗauru. Duka wannan yana cikin auren kwaɓar jahiliya. Daga cikin auren kwaɓar jahiliya akwai auren mutu'a. Namiji daga nan gurin misali zai yi tafiya, sai ya tafi Nijar daga Najeriya. Idan ya je Nijar sai ya haɗu da mace 'yan Nijar. Ya je ne duka, ya je kasuwanci ne na sati 1 ko sati 2. Shi da ita wala Allah ya je, sai mai sai da abinci ta zo, sai suka yi ciniki da ita akan zai aure ta na awa 1 ko awa 2, ko kuma zai aure ta na kwana 1, kwana 2. Sai ta ce to nawa zaka bani? Shikenan sai ta ce, sai ce zan baki 5,000. A ka dai ƙara, zan baki 10. Ƙarshe sai ta su daidaita, a ka dai ƙara, a ka dai ƙara, sai ce to na ƙara dubu kaza. Ƙarshe dai sai a daidaita akan 15,000 misali.
Shikenan, in ya ɗauko kuɗi ya danƙa mata, shikenan sai ya ja ta su je hotel, su je su kwashe sheke a yasu, iyayenta ba su sani ba, 'yan uwansa ba su sani ba. Wataƙila kwana ɗaya za ta yi, kwana biyu, wataƙila ma ta iya ga 'yan uwanta na yi tafiya. Wataƙila ma a inda take zai ɗauke ta ya ce na awa ɗaya zami, in sun gama sai ya bata kuɗinta. Tsakaninku da Allah, mai marabar wannan da zina? Mai marabarsa da zina? Ba shi da maraba da zina, domin ita kanta zina sharaɗi ne tsakanin wacce za a yi zina da ita wanda zai bata. Duk wata karuwa sharaɗi suke akan zai biya ta ta karɓa. Shine kawai bambancinsa, shine bambancinsa da fyaɗe. Duka an samu sharaɗin da yadda ta yi lalata da ita aka je aka yi wannan, shi ya yadda, ita ta yadda, ba bambanci da zina. To wannan shi suke cewa auren mutu'a. To wannan kwabar ta jahiliya da musulunci ya zo, akwai abubuwa da yawa da ya hana. Farko dai ya hana su shirka da Allah bayan da suna yi kafin zuwan musulunci. Ya hana su kisan kai a bisa kawai hakan nan ɗan kankana ba sai a yi ta kashe kashe, musulunci ya hana kisa. Suna auren matan babansu, uba ya saki mace sai ɗa ya je ya aura, musulunci ya zo ya hana. Sukan auri mata ba iyaka, duk sai da musulunci ya hana. Suna shan giya, musulunci ya hana. To wannan nau'in na aure da musulunci ya zo duka sai ya hana. An aikata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya hana, amma hanin irin yadda aka hana giya ne. Bari mu fahimta. Lokacin da musulunci ya fara, Allah ya bai haramta shan giya ba, kawai ca la taqrabu, har kuma bai hana ba. Mutum zai sha giya ya tatil kuma ya zo yana sallah, ba ruwan Allah da shi, lada zai samu ma. Ita kanta giya in sha ba shi da wani alhaki, ya sha, ƴaƴansa su sha, matansa su sha, su yi marisa. To amma yau da gobe sai musulunci ya ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, aka hana su zuwa sallah in sun sha giya. Yau da gobe sai aka zo aka me hana su yin shan giyar gabaki ɗaya ma. To haka shi ma wannan, haka cin naman jaki, ba a hana su cin naman jaki ba har zuwa me ranar Khaibar. Yaushe aka yaƙin Khaibara? Yakin Khaibar an yi shi ne a ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam wa sallu. Duka kafin a yaƙin Khaibar ana cin naman jaki a musulunci, zaka yanka jaki ka ci naman sa. To amma a ranar Khaibar Annabi sai ya hada dan cin naman jaki da auren mutu'a gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana. Kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Sayyidina Ali ya ce naha annabi sallallahu alaihi wasallam an nikahil mut'a wa an luhum humuril ahliya yawm Khaybar. Yace manzon Allah ya hana auren mutu'a da cin naman jaki a ranar Khaybara. Wannan ya tabbata cewa Annabi ya hana sahabbai kai tsaye su yi auren mutu'a a ranar Khaybar. Hani na farko kenan. Sai hani na biyu, hadisin Sabrata bin Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu. Sabra bin Ma'bad al-Juhani cewa yayi yaƙi da manzo, ya taya manzon Allah yaƙi a yawma fathi Makka. A ranar fathu Makka din ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa. Ya ku mutane, da na halatta muku ku yi mutu'a, na ba ku izini. Halattawa fa ba wai ana nufin ana so ba, an ba ku izini a baya ku yi auren mutu'a da mata. Yace wa inna Allaha qad harramaha ila yawmil qiyamah. To da haka Allah, wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamah, Allah ya haramta hakan daga nan har zuwa tashin alkiyama. To Allah muku rahama, duka waɗannan hadisan suna nuna mana yanda aka hana auren mutu'a bi tadarruj a musulunci, sannu sannu, kamar da aka hana shan giya sannu sannu. Saboda me? Shi wannan auren mutu'a din ɗaya ne daga cikin auren da mutanen jahiliya suka saba da shi. Idan kuka duba tarihi za ku ga cewa daga cikin sahabbai akwai fatawoyin da bana so, wasu maganin bana so in faɗe su. Akwai wanda ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam waye babana? Manzo Allah bai bashi amsa ba. Ƙarshe har ta kai ga Annabi ya fusata, sai na Umar ya ce Allah ne kaɗai san mu mutane da muka fito daga lokacin jahiliya, Allah kaɗai ne san suwa iyayenmu. Sai Allah ya saukar da ayar ya la tasalu an ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku riƙa tambayar abubuwan da za a ba ku amsa sai sun bata muku rai. Sai malamai suka ce, ka duba cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Ilm, hadisin yana nan. Sai malamai suka ce saboda me? Sun fito daga jahiliya, sun yi irin waɗancan auren, mace ɗaya sama da mutum 100 su take ta, ta duba wanda ta fi so ta ce shine uban ɗan. Ya kai ta san wanda take so shine uban ɗan. Mutum tara su take mace, a duba wanda ya kama sai a ce shine uban ɗan. Akwai kwamacala, an yi auren mutu'a. A cikin auren mutu'an nan kawai mutum ya tafi wani guri ya ga wata mace, ya biya ta 5,000, ya sadu da ita akan wai aure suka yi. To daga nan gurin shikenan ya barta da ciki, sun haifi ɗa, waye uban ɗan? Ba a san shi ba. Kaga ai duk kwaba ce, daidai yake da zina, amma dai an tunda sun saba a jahiliya suna yi. To da ya zo yake tambaya, ƙoƙarin ka ke tambayar waye mahaifinka, idan ba wata nisba aka samu, wato wata dangantaka kiyayayya ba, to kuma ka zo kai baka san waye mahaifinka ba, ka zo kana tambaya, babu buƙata, saboda sun fito daga lokacin jahiliya ne. Kenan akwai mutane da yawa waɗanda kafin zuwa musulunci ta irin wannan hanya aka haife su.
Da musulunci ya zo ya rusa wannan abin, wannan binciken ba a buƙata. Misalin da zan bamu shine, yanzu a cikin addinin Kiristanci mun ga dai yanda wasu Kiristoci suka maida zina kamar ruwan dare. Mun ga yanda suka maida daga cikin tsarin su, namiji zai auri mace ma sai ya je ya ajiye ta, yayi lalata da ita har sai ta yi ciki ta haihu, sannan a ɗaura musu aure. Duk a cikin aure ne a wajen su. Kaga an haihu dan gaba da Fatiha ne, an haihu kafin ɗaura aure. To in sun shigo musulunci, za a yi bincike akan ya aka haife shi? A yau duk wanda ya musulunta, duk mutanen da kuke ji suna shigowa musulunci, ba ma binciken ta wace hanya aka haife su. Akwai wanda ta irin wannan auren na Kiristoci aka haifar, akwai wanda ba dan aure ba ne, dan zina ne. To amma daga ya musulunta, ba ruwanka da me, ba ruwanka da ta wace hanya aka haife shi, kawai kawai murna kake ya musulunta. Shi yasa waɗanda suke musulunta ma zaka ga iyayen nasu ma yawanci wasu korarsu suke yi. Yayin da wani zai zo ce muku ya musulunta, in ya ce koro shi aka yi, ba wani bincike da kuke yi, saboda kun san musulunci ya rushe duk waɗancan abubuwan da ya a lokacin jahiliya. To da wannan nake cewa akwai abubuwa da yawa da mutanen jahiliya suka yi, ɓanna ne, da sannu sannu musulunci ya hana su. To mutanen da suka saba irin waɗancan auren, idan aka ce za a hana su gaba ɗaya, wani zai iya ji abin ya masa tsauri, sai aka fara hana su a hankali. Irin waɗancan aka hana, sai aka fara ƙyale wanda yake mafi ƙarancin kwaɓa, tunda wannan da mace ɗaya ne da namiji ɗaya, wancan kuma mutane da yawa ne, sai aka ƙyale su har sai ranar Khaibara. Da ana yi ranar Khaibar, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Sannan Annabi ya haramta, kamar yadda cin naman jaki ma dama can ana ci tunda Allah ya ko Annabi shekararsa 10 a Maka ana cin naman jaki. Ya zo Madina ya yi shekaru da yawa har zuwa ranar Khaibara, sannan Annabi ya hana cin naman jaki. To shi ma auren mutu'a duk waɗancan shekarun ba a hana ba, sai a ranar Khaibar Annabi ya haramta shi. Daga nan gurin sai kuma aka duba yanayi, sai aka ƙara halatta musu dan su saba a hankali a hankali. Yawwa, da sannu sannu za su saba su daina, kamar da aka yi musu kan giya. To ana nan ana nan, da ranar Fatahu Makka ta zo, sai manzo Allah ya ce: "Ya ayyuhan nas, inni qad adintu lakum fil istimta'i minan nisa wa inna Allah qad harramaha ila harrama dhalika ila yawmil qiyamah. Da na kasance ina halatta muku auren mutu'a, to yanzu Allah ya haramta ta har zuwa tashin alƙiyama." Zancen bakin da baya magana da son zuciya, zancen da la yantiqu anil hawa, ya fito da bakin da baya ƙarya, wanda ba dan ya ce mi sallah ba za mu yi ba, Annabi Muhammad kenan, wanda ba dan ya haramta zina ba da kowa sai ya je abin da ya ga dama. To wanda ya haramta zinar shine yau ya ce shi ma mutu'ar Allah ya haramta har zuwa tashin alƙiyama, ma'ana hukuncin sa ɗaya da zina. Duk wanda ya aure mutu'a zina, kamar da duk mutumin da a da ya sha giya, lemo ya sha, amma bayan an ce an haramta shan giya, in ya sha giya me ya sha? Ya sha zunubi, ya sha abin da yake guba ne, ya sha najasa a cikinsa. Amma kafin musulunci daidai ke da ya sha lemu, kafin musulunci ya hana. To saboda haka daga nan har zuwa tashin al'iyama, duk wanda ya auren mutu'a ko ya nikahul mu'aqqat irin wannan, shi da mace su sharadin auren wata 1 ko wata 2 ko shekara 1, to zina ce kawai ta wannan lokacin, zaman daduro ne. Allah ya haramta zina ne har zuwa tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya rage na wasu 'yan shubuhi da ake kawowa, sai 'yan Shi'a su zo. Su dama kun san 'yan tamo galiban sukan duba wani abu wanda tunda akwai more mata a cikin abin, kawai sai suka ce ai yana nan ba a hana ba, sai suka ce ai sai na Umar ne ya hana. Daga cikin shubuhin da suke kawo sai su ce ai akwai hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce: "Kunna nastamti'u bil qabdati min at-tamri wad-daqiq al-ayyama ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr radiyallahu an." Mun kasance muna mutu'a a zamanin manzon Allah, ya ce muna mutu'a ta hanyar ba da jinkin dabino ko jinkin gari ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar radiyallahu an. A zamanin manzon Allah mun yi, sannan zamanin sana Abubakar ma mun yi. Yace wana ha anhu Umar fi sha'ani Amri bin al-Huwairith. Yace sai na Umar ne ya zo ya hana, sai da sai na Umar ya zo sai ya hana a sha'anin Amri bin Huwairith. Sai sun kafa hujja da wannan, suka ce da haka Annabi bai hana ba, sai suka karyata waɗancan hadisan da wannan. Abin mamaki, wayancan hadisan fa suna cikin Bukhari da Muslim, wani yana cikin Muslim, to shi ma wannan a Muslim yake. Shi wannan tunda ya daidai da san zuciyar, sai suka ce ya inganta, su kuma waɗancan sai suka karyata. Dan Allah, idan muka mai da addinin mu duk abin da ya daidai da san zuciyar mu ce ya inganta, in ya saba san zuciyar mu ce ya ƙarya ne, menene zai zama gaskiya addinin? Sai komai ya zama ƙarya. Ka'idojin da aka ginda na ilimi na tabbatar da cewa wannan maganar manzon Allah ce, sun ki aiki da ita, sun rushe. To idan muka yi haka, ba wata ka'ida da za a tantance wannan magana Annabi ce, wannan ba tashi bace, sai roman hankali, sai son zuciya. To duka ma addinin za a rushe shi. Shi sa Kirista ba zai karɓi musulunci ba gaba ɗaya, saboda zai ce gaba ɗaya ƙarya ne, saboda shi ma saba son zuciyarsa, ya saba hankalinsa. Da haka waɗannan ƙa'idojin ilimin na tabbatar da wannan ya inganta, wancan bai inganta ba, ta dalilin isnadi shine zai tabbatar da inganci ko aka saka. To shi a sai suka rushe wannan, sai suke gina abinsu a bisa doronin son zuciya da abubuwa makamantan haka. To saboda haka wannan hadisin ya kamata a koma a ji me yake nufi. Mun sani, kamar yadda na ambata muku a baya, zamanin Annabi babu hanyoyin sadarwa.
Idan annabi ya faɗi magana ya hana wani abu, galibi iya waɗanda suka ji, shi yasa annabi yake cewa falyuballigi shahidu minhum al-ghaib. Haka annabi faɗa hajjatul wada, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Wannan ya faɗa ne akan wannan. To akwai abubuwan da annabi ya faɗa kuma bai ce wanda bai ba yake nan ya sanar da wanda baya nan, bai faɗa ba. Sannan sahabban manzo Allah akwai wanda yau yana tare da annabi, gobe waɗancan ne tare da shi. Waɗancan an je yaƙi da su, waɗannan ba a je da su ba. A sanda annabi yake wata magana a wani wajen, wani ma baya nan, ya tafi kasuwanci wata ƙasar, sai bayan shekara ɗaya ya dawo, bai ma san an yi waccan magana ba. Sannan a lokacin ba kowa ne ya shagalta da neman ilimi ba, sun fi shagaltuwa da jihadi. Suna neman ilimin ibada ne kawai da za su yi sallah da sauran wasu hukunce-hukuncen ba su mai da hankali a kansu ba. Sai zamanto wasu maganganun na annabi sun ɓoyi ga wasu. Da haka Abdullahi bin Amr bin al-As yana cikin waɗanda bai ma san annabi ya hana ba, bai san annabi ya hana ba. Shi yasa ma wasu malamai na cewa ai a ranar Khaibara da manzon Allah ya hana cin naman jaki, ya hana auren mutu'a, akwai waɗanda labari ya zo wa manzon Allah ba su daina ba saboda ba su san an hana ba. Har a fatahu Makka annabi ya ji labari, a nan ma ɗin sun yi, sai annabi yake ga musu, da na taɓa halatta muku, ku sani fa Allah ya haramta. Kaga jaddada, annabi ya ƙara jaddada wancan haramcin ne, ba ma wai dawowa aka ƙara halatta musu bit tadarruj aka kuma ƙara haramta ba, haka wasu suka fahimta. A Khaibar ɗin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wasu ba su sani ba, sai ya zo labari ya zo annabi har a fatahu Makka ga wasu suna yi, sai annabi wannan sanarwar, da haka Allah ya haramta har zuwa tashin alkiyama. Haka wasu suka fahimta. To duka fahimtocin suna koma ne ga me? Wato an taɓa auren mutu'a kafin zuwan musulunci, da musulunci ya zo ma ya ƙyale, ya kau da kai, ya halatta, ya ƙyale a matsayin abin da ba a hana ba, har zuwa kuma a fatahu Makka aka yi hani na ƙarshe gaba ɗaya, aka ce har zuwa tashin alƙiyama an haramta shi wannan aure na mutu'a. To amma wanda bai sani ba, ba za a kafa hujja da maganarsa ba akan wanda shi kuma ya sani. Da haka Abdullahi bin Amri bai san haka ba. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ne ko Jabir bin Abdullahi, afwan, nashi Abdullahi bin Amri, Jabir bin Abdullahi ne. Jabir bai san cewa annabi ya hana ba, shi yasa yake cewa sun yi a zamanin manzo Allah, har a zamanin Umar sun yi. To shi da wa yana nufin shi akan kansa ko wani ya ga wasu sun yi waɗanda ba su san da wancan hanin ba? Yace da Umar ya zo sai ya hana hakan. Shi fa da yake faɗin ya yarda da hanin Umar ɗin, shi kansa yana ya yarda da cewa me sunnar sai na Umar a karɓa ce, saboda annabi ya ce riƙi sunna ta da sunnar khalifofi na shirye. To shi kuma sai na Umar ya aka yi ya hana? Labari ne ya zo masa radiyallahu anhu cewa fa har yanzu akwai masu auren mutu'a, duk da annabi ya hana, ba su sani ba suna yi. Sai suna Umar ya tashi, in ya bar shi a matsayin hadisi, ya bar shi a matsayin hadisi, to wasu za su ɗauki labarin, za su ɗauki abin, wasu kuma ba su ji ba. To amma dan ya shahara abin sai bar shi a matsayin umarni, wani hukunci, dan ya yaɗu a cikin al'umma, saboda kowa riga ya san zamanin sai na Umar jama'a ta ƙara yawa, ta ƙara yawa, an shigo musulunci da yawa, sabanin zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar yake ganin wannan wata hanya ce da za a haɗa abin, iya Allah ya waɗanda za su. To duk da fa sai na Umar din ya bi wannan matakin a matsayinsa na shugaba, to kuma akwai waɗanda ba su daina ba saboda ba su sani ba, su ma har labari bai je musu ba, saboda ba hanyoyin sadarwa irin su waya da kake da su a yanzu. Ka je ka bincika kafin zuwa wayar hannu, abubuwa ilimin kansa da mutum da wani suke da shi kafin zuwan wayar hannu, lokacin da wani zai iya kiran wani ko tura wani, hanyoyin karatu su sauƙi. Za ka je ka tarar da ahalari unguwa guda mutum ɗaya ne iya ko mutum biyu. Sai ka je ka tadda malamin da ya sauke Riyadus Salihin babban malami ne, saboda hanyoyin yaɗa ilimin ba su da yawa. Za ka ga mutane sun jahilci addini da yawa saboda babu hanyoyi. Wasu suna da basirar koyon, amma malamin kirki ma da za su koya a hannunsa babu, saboda ƙarancin hanyar yaɗuwar ilimi. Amma yanzu kana daga gidanka, daga an yi postin kowa ya gani. Malamai sai wanda ka zaɓa, har ba za ka kiyasta wannan lokacin da wancan ba. Da haka wasu duk da sai na Umar din ya hana, ba su ji, babu wata hanya da za su ji. Wala Allah ma suna wata ƙasar, suna wata jihar, sun tafi kasuwanci wani garin, suna can, labari bai je musu ba. Sandas annabi yake da rai sun taɓa yi a zamanin annabi, annabi ya hana ba. Bayan nan sun yi tafiya, har ma annabi ya bar duniya, wani su bai dawo ba, sai ya zaci cewa har yanzu halaccin yana nan, yayin da wani bai ma ji labari ba kwata-kwata ko da yana garin. To ana nan ana nan, bayan tafiyarsa sai aka samu har bayan sai na Umar an samu wasu cikin tabi'ai sun yi, irin su Jabir bin Abdullahi al-Ansari, irin su Dawus ibn Kaysan al-Yamani, irin su Sa'id ibn Jubair. Duka waɗannan an ce sun yi. Waɗannan mutanen an ce sun yi wannan mutu'a ɗin. To su ma daga baya da dalilai suka zo musu, da yawa daga cikin su bayan dalilai sun zo musu suka shelanta, suka ce sun daina. Abdullahi dan Abbas ma an ruwaito cewa bai sani ba sai daga baya, hatta a wajen mutuwarsa ya ambaci wannan Daga cikin abin da bai sani ba, yana barranta kanshi da san da ya taɓa halatta, saboda da bai san Annabi ya hana ba. Saboda ilimi kogi ne, in ya san wani abin, wani abin me suke cewa, alimta shay'an wa ghabat anka ashiya. Ala ayi halin, da yawa daga cikin tabi'ai da suka yi, su ma sun dawo sun barranta kansu da abin da suka aikata, sun sanar. To kun dai ji takaitaccen tarihin yanda aka hana wannan aure na mutu'a, wanda a hakikanin sa zina ne daga sanda manzon Allah ya haramta. Kuma a da din ma da aka yi, ku kiyasta da giya da aka sha a da. Yanzu waye a yau mai hankali, mai imani zai ɗauki giya ya sha kawai hujjarsa shine an taba sha a zamanin Annabi, har an sha an yi sallah? Ba wani musulmi da zai, domin duk musulmi sun gamsu cewa da giya an sha ta kafin a hana, har an yi sallah kafin a hana, amma da aka hana tana nan, wato haramci yana nan har zuwa tashi alƙiyama. To shi ma wannan ka kiyasta da giya, kaka bari shi dan ya maka wasa da hankali. Idan ku har zaka halatta kanka auren mutu'a, to giya ma ka je ka ci gaba da sha, domin wanda yanda aka sha aka kake cewa an taba auren mutu'a a zamanin Annabi, aka ce ma ai Annabi ya hana, da ƙarshe Annabi ya ce haramun ce har zuwa tashin alƙiyama, amma ka yadda ka je kake yi. To ita ma giyar ai an sha a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma daga baya ne aka hana haramci har na zuwa tashin alƙiyama. Idan wani ya ce a to ita giya ai gashi kowa ya sani, amma ita gashi auren mutu'a an ce wasu ma ba su sani ba, sai mu ce ai akwai bambanci. Ita giya haramcin ta zo ne kai tsaye a Alƙur'ani, shi kuma wani ya zo ne a hadisi. Qur'ani yana yaɗuwa galibi sama da hadisi, saboda shi Qur'ani ayoyinsa a taƙaice suke, yayin da shi kuma Qur'ani birjik ne, suna da yawa daga maganganun a hadisi, kai maganganun Annabi ne da yawa. Duk inda Annabi ya magana fa hadisi ce, duk inda Annabi ya magana cikin matansa yayi magana hadisi ce, cikin kasuwa ya magana hadisi ce, sai dai in wahayi ya sauka na Qur'ani shi kuma ya zama Qur'ani, kuma sahabbai suna tantancewa. Yanzu ko ni daga mutanen da suka fara bina a YouTube, ni da nake zama in kafe muku kyamara ina magana, daga sanda ka fara bina iya shekarun da ka kana bina, za a ce ka rubuta maganganuna, littafai nawa za ka rubuta? To sahabban Annabi gaba ɗaya duk wanda ko tari Annabi ya sai ya kiyaye ya haddace. To haka hadisan suna da yawa, ba abin mamaki ba ne ba hani da ya zo a Qur'ani wani kowa ya sani, amma wanda ya zo a hadisi wani bai sani, saboda yawan hadisan Annabi duk inda ya je magana hadisi ce. Saboda komai mu musulmi a wajen mu na manzon Allah mai albarka ne, amma ƴan Kala Kato su masu suka a wajen su maganganun Annabi ba su da albarka, shi yasa ba su ɗauka ba. Wallahi ko ba su gaya maka ba, kin karɓar da suke ya nuna ba su da albarka a wajen su. Duk mutumin da ya ce ma maganganun manzon Allah masu albarka ne amma kuma baya kafa hujja da su, wallahi bai dai suna da albarka ba. In ka yarda rayuwar Annabi gaba ɗaya makaranta ce da maganganunsa da ayyukansa, to dole ka yarda da maganganun da aka ruwaito daga gare shi da ayyukansa. Amma ka musanta kuma ka ce ka wannan ai rainin wayo ne. Ala ayi halin, musulmi ya zama takatsantsan a cikin addinin sa, ya zama mai takatsantsan a cikin addinin sa a wannan lokacin na fitina. In ba haka ba zaka tafi wuta dandanan, zaka je lahira a matsayin fasiki zindiki, ko ka je a matsayin kafiri murtaddi. Saboda me? Irin waɗannan fatoyin na son zuciya. Da haka waɗanda suke ɗaukar waɗannan shubohin suke yin mutu'a, suke cewa bari su yi ko su yi nikahul mu'aqqad da shi wannan malami yake kware buɗe musu ƙofa, wallahi su sani zina suka aikata. Ba shi da maraba da kowace irin zina, kawai yana da bambanci da fyaɗe ne, tunda an yi ne da haɗin kai tsakanin shi da ita. Idan aure ne, auren da aka sani a musulunci shine irin auren da kowane uba, kowane ɗa zai alfahari da cewa ubansa ta haka haifar. Ba wanda zai so a ce babansa ya je Legas, daga Abuja ya je Legas, ya ga mahaifiyarsa suka haɗu a bakin wani kanti, ya biya ta 5,000, suka raba cikin kantin, mai shagon ya ba su guri a ciki, ya sadu da ita saduwar mun awa ɗaya biyu a matsayin sun yi mutu'a. Bayan ya tafi aka zo aka haife shi. Waye zai alfahari ya zo ta wannan hanyar? Ba wanda zai so a ce mahaifinsa ya je karatu na kwaleji ko jami'a wata jiha a kudancin Najeriya, ko da kudu ya zo arewa, ko a arewan daga Zamfara ya tafi Sokoto, ko daga Sokoto ya tafi Katsina misali. Daga zuwa karatu suka haɗu da wata mata, sai suka yi aure na shekara ɗaya biyu. Kawai mutanen garin su ba su san da shi ba, kawai su ga ya dawo da ɗa, sai ce ɗana ne, aure ne a can. Ina matar? Ai dama aure muka yi na wata ɗaya biyu kuma ta kama gabanta. Mutane ma za su gamsu kuwa? Ta za a bambance ɗan shege da wanda ya zo ta irin wannan fuskar? To wallahi duka 'ya'yan shege ne. Da haka mutane su gane ɓannar da ake so a haska musu. Idan aka buɗe wannan ƙofar, shikenan babu wani abu zina a cikin mutane, duk abu ɗaya ne. Shikenan za a yi ta haihuwar 'ya'yan da ba a san ubansa ba. Sannan abu na ƙarshe da duk mai hankali zai gane, daga sanda ka halatta irin wannan auren na mutu'a da mu'akkad ɗin da yake faɗa, duka mutu'a ce, duka zina ne. Idan ka halatta, to za a samu wasu 'ya'ya da yawa da ba a san waye ubansu ba. Na taɓa ba da misali, yanzu ma zan maimaita. A ƙaddara kana cikin misali ɗaya daga cikin jihohinka, ƙaddara jihar da kake ciki, mu ɗauko kai ɗan jihar Kaduna ne misali. A matsayinka na ɗan jihar Kaduna, kana da ƴa ƴarka, kana da ƴaƴa mata misali kamar guda uku. Ƴaƴa mata guda uku nan duk balagaggu ne. Sai wani mutum ya zo daga Lagos, sai auren mutu'a da ƴarka na wata ɗaya biyu ya tafi, sai mata ciki. Ɗayar sai wani ya taho daga ainihin wato Adamawa, sai ya zo Ya ita da ita, ita ma sai mata ciki, sai ya tafiyarsa. Sai wani ya taho daga ainihin wato ko Jigawa, misali kawai nake ba da jihohi, sai ya zo sai mutu'a da yarka a Kaduna, sai mata ciki, sai tafi, sai aka baka da 'ya'ya uku, duka suna da ciki. Ko ba mutanen unguwa sun ba a yi musu aure ba, ya zaka ba mutanen unguwa amsa? Ta zaka yi mutu'a suka yi? To idan mutu'a suka yi, ina uban nasu? Shi ya tafi. To wanda ya zo daga Jigawa, ba mamaki bayan ya bar Kaduna zai ƙarasa Kano kafin ya wuce Jigawa, nan ma sai ya yi. In ya aure da wata, nan ma ita ma ya mata ciki, ya tafi, ina ubansu? In ya koma Jigawa can ma, wataƙila bayan iyalinsa ko ma ba shi da mata, zai ƙare nan ma yawa wata ciki. Kaga za a samu yawan haihuwa ta hanyar da ba ta dace ba. Shi yasa shi addini da kake gani hankali ne. Duk abin da ya saba wato addini hauka ne. Masu halatta suke ƙoƙarin su halatta wannan mutu'a din, ba sa wa duba hakan zai buɗe haihuwar 'ya'yan da ba a san waye ubansu ba. To daga yau in har ka gamsu da wannan fatawar ta Makari da waccan fatawa ta 'yan Shi'a, to daga yau ka san ka buɗe ka shirya cewa za ka halatta wa 'ya'yanka su haifa maka 'ya'yan da ba su da uba. Ka kaddara cewa al'ummar ka za ta riƙa haihuwar wasu 'ya'ya da ba a san waye ubansu ba, suna nan da yawa, wanda kai ka kira su da suna kawai 'ya'yan mutu'a ko 'ya'yan auren mu'akkad. To kuma akwai wasu 'ya'yan da wasu su kuma su ma irin wannan auren suka yi, sun sallama sunan su 'ya'yan zina. To duka waɗannan 'ya'yan da ba su da uba za su zama mana fitina a cikin ƙasa. Shi yasa duk abin da musulunci ya hana, duk abin da ga musulunci ya hana, gata ne ga al'umma. To amma su mutane da yawa in abu an ce harkar morewa ce, ba sa bari, ba sa bari. Ko giya, akwai waɗanda ba dan abin ya yi irin shahararsa ta yi ƙarfi, ya kasance irin abin al'ummar musulmi suna ta juya abin kamar yadda ke nace muku hannun Alƙur'ani yana da ƙarfi sosai, kasancewar zai ta maimaituwa ne sama da hadisi, zai ɓoyi ga wasu, wasu ba sani ba. Bala ko giya akwai wanda za su zo su ce ai an taɓa yi a musulunci, sai sha. Za a samu waɗanda suke saboda harka ce ta jin daɗi. Shi kansa wannan mutu'ar ya kake gani? Billahi allazi la ilaha illa, da wani abu ne na a fidda kuɗi a ba da, a ce a cire a taimaki wasu, ko kuma a fita da ƙarfi a je a yi wani aiki kamar na jihadi, a ce an taɓa yi a musulunci, sai aka zo aka shafe, sannan aka ce daga baya aka ƙara ba da izini, sannan daga baya aka zo aka hana bit tadarruj. To wani duk da haka kawai hujjar da zai yi, ca zai yi ai an hana, ca zai an hana, zai riƙe wannan gaugau ya ce ai a ƙarshe annabi ya hana, saboda ba zai je wannan yaƙin ba, ba zai iya fitar dukiyarsa ba. Ya zama ku ga jihadin da manzon Allah ya yi ba wani abu da ya soke jihadi, yana nan har zuwa tashin alƙiyama. Ba ku ga mutane sun soke da kansu ba saboda son zuciya, ba ma sa magana jihadin. Annabi ne yayi da shi musulunci ya kafa, Qur'ani ne yayi ce a yi, ya kuma kira mu zuwa ga hakan a ayoyi burjik. Ko ayoyin suka zo sun dinga yan dabaru, ba sa so su fassara su kai tsaye, ba sa fassara kai tsaye, suna neman su karyata Allah da manzo saboda matsorata ne, kada su yi maganar addinin su a ce su yan ta'adda ne. Saboda me? An kirkiro ƙungiyoyin ta'addancin dama dan a sa maka kokonto addinin ka, sai ka riƙa jin tsoron ma kai magana akan addinin ka. To me zai hana in ka zo magana ka faɗi jihadin da addinin musulunci ya tabbata a addini, shi kuma wannan na ta'addancin ka ce ba irin na musulunci ba ne, kai bayanin da zaka bambance. Dama sai ga suna ƙoƙarin korewa ma, suna ƙoƙarin korewa saboda ya ci karo a cikin sa babu son zuciya, babu wata sha'awar zuciya. Amma shi wannan mutu'a, tunda abu ne da yake kunshe da sha'awar zuciya, duk da an hana za su ce an taɓa yi, sai su riƙe nasoshin an taɓa yi, ba su dawo kan hanin ba. To da haka su sani zina ce. Ni abin da na ji daga malamai kuma nake akan sa, da kai auren mutu'a gwanda ka je kai zina kai tsaye, domin ita zina ai ka yadda zunubi kake, shi kuma auren mutu'a ka halatta abin da Allah ya haramta ma. Maza Allah ya ce haramun ne har zuwa tashin alkiyama, ya tabbatar da shi a matsayin zina, kai kuma ka zo kayi kana cewa ya halatta kai. To kaga duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta kafiri ne, ba musulmi ba ne. Duk wanda bai san wannan kafirci ba ne zai tambayi malamansa. In kai dan ɗariƙa ne ko ma me kake, ka tambayi malamanka, shin mutum ya halatta abin da Allah ya haramta ko ya haramta abin da Allah da manzon suka haramta, me hukuncin? Za su ce ma, in dai za su gaya ma gaskiya, za su ce ya aikata kafirci, don ba mai halatta ko haramtawa sai Allah da manzansa. Da haka wannan addini yana shan wahala a hannun mutane a wannan lokacin. Ba dan Allah ya hore masa malaman sunna suna zara takobin raddi ga waɗanda suke mabiya son zuciya ba, suna dagewa wajen kiyaye sunna, su tabbatar da gaskiya, su bayyana ta ga al'umma, wala da tuni an karar da wannan addinin da shubuhohi da kage-kage da ƙari da ragi. Ka gani, abin da aka hana wani ya zo ya ce an bari an yi, ya kawo nassin da aka taɓa yi, ya ki faɗin san da aka hana ɗin. Wani abu kuma da aka halatta ya ɓoye, ya haramta da kansa saboda son zuciyarsa. Wallahi tallahi Allah ne kawai ke riƙe da addinin sa, sannan sai taimakon salihan bayi daga cikin malaman addini waɗanda suka tsaya da gaske, suke yin fatawoyi ga al'umma, suke ga musu hukuncin Allah da manzansa. Da haka ni abin da na sani, wannan magana ta Professor Ibrahim Makari ba ta da mataimaki har ta a cikin malaman ɗariƙa. Ba wani malamin Tijjaniya ko Ƙadiriya da zai ce maka wannan abin addini ne. Wannan ba addini ba ne ba, wannan abin zina ne. Dan haka mutane su ji tsoron Allah. Da haka sai su nemo amsa da za su ba mata. Kun halatta maza su yi, su ma matan in mazan su sun tafi wani gari, kawai su samu wani gardi su biya shi kuɗi, Sai na wata ɗaya da su, sai a ce aure suka yi mu'akkata. Allah ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.